Saƙon da zan isarwa dole sai na yi bidiyo. Yanzu na zo gidan ɗan Hausa, ina yawo haka cikin TikTok sai na ga gidan ɗan Hausa sun zo sun kashe malami, suna gaigaya mai magunguna, suna dai ma'ana zagi ne. Sai ni ce musu to, président ɗinmu, da sunan président ɗinmu, jagoran jigon Hausa, ya ce babu zage-zage, babu cin mutunci cikin tahiya. Abubuwan da suka ƙawata mu nuna su ne yaɗa al'adodinmu da kuma wa'anmu, kuma menene a Hausa. Manuhohinmu masu kyawu su ne ya ƙawata mu hito mu nuna ma duniya. Sannan kuma Turawa suna koyan harshenmu da Larabawa. Me yasa suke koyon wannan harshen? Me suke so su cin muwa? Muna hira dai bisa kan haka nan. To sai an kai katari da a gurguje akwai wani Bahaushe, ina ji ɗaya ɗan Nijar ne, ɗaya ɗan Nijeriya ne. Sai sun ka ce, sun kai min tambaya dan mi nice a sarke malamin, sun ka sarke malamin. Wai ni mai ba président 'yan Hausawa shawara na ko ko mina na? Na ce mishi to ba ni za ka tambaya ba, shi mai gidan shi ya kamata ka tambaya, shi gaya maka kowa an ni. Shi kenan sai ya hau zagi, sai ya ce ƙarya ne, ai ga waɗanda suke kashe mutane, cewa da wai jikokin ɗan Fodiyo Hullani. To daman wanga wurin nake so in zo. ‘Yan Nijar, abin da nake son ku fahimta da shi, mu fa ba mu da abokin adawa, abokin ƙiyayya, sai wanda shugabannin nan mu sun ka hito sun ka ce mana wanga maƙiyinmu ne, shi ne a maƙiyinmu. In dai shugabanninmu ba su hito sun ka bayyana cewa mutumin gaba maƙiyinmu ne, to mu ba mu da ƙiyayya da shi. In ma faɗa shiga tsakaninmu da shi, ku sani faɗa na shiga tsakaninmu da shi ana iya rabawa mu daidaita. Amma zancen Bahaushe shi ce Bahullace ne nan Nijar yake kashi ne, wata magana babu ta. In shugaban ƙasarmu ya gaye ta, to wannan kai. In shugaban ƙasarmu bai ga wata magana ba, kada wanda ya yi tunanin cewa wannan abin shi tsaya cikin ƙwaƙwalwa ta yi. Wanda da yawa daga ciki suna gudun wannan ƙungiyar ne ta jigon Hausa, a tunaninsu duka tana da irin waɗannan ra'ayoyuka. To alhali mu ba mu da irin waɗannan ra'ayoyuka. Mu ra'ayinmu duk ɗan Nijar ɗan Nijar ne. Hulani ‘yan uwanmu ne, ba mu da matsala da Hulani. Waɗanda muke da matsala da su mu nan Nijar, in ka ɗebe Turawa sai ‘yan ta'adda. Shi ko ɗan ta'adda bai da gari. Ɗan ta'adda suna ne ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda gari ne sunan shi garin ta'addanci. Ɗan ta'adda kenan. Wanda an ka kama da ta'addanci shi a ɗan ta'adda. Muna son ku san da haka nan. Kuna gani yanzu ga sunan tarayyar duniya duk gaba ɗai sun yarda da cewa mulkin mallaka da an kai mana ƙasashen Afirka ta'addanci ne. Ƙasa uku ne kawai abba su yarda ba da an yi mana ta'addanci. Ita ce Isra'ila da Amerika da ƙasa guda wagga mina na take eske ba Alman ce ko kuma Argentine ce. Ita ce a ta uku. Amma duk sauran ƙasashe sun yarda da Afirka nan da an ka zo zalunta mu ne an ka yi. To wannan zalunci har yanzu shina cikin mutane, ana ta yin gutsuri tsoma cikin shi. Kenan don haka duk waɗanda suke so su taho mana da irin wannan tunani, kada ku ba su ƙoha. Idan kun buɗe laifofinku, gidajenku, kada ku yi sake ku ɗauko wani wanda zai zauwa shi ce shi ci ma wani iri na Nijar mutunci. Da mutum ya fara ku sabke shi. Wannan saƙo ne daga firizidankinmu, jagoran ƙungiyarmu mai albarka, jigon Hausa, Malam Dr. Hassan Gamkali. Kowa shi jiya ya san da haka nan. Allah ya sa mu dace.